Da wani abu dai?
Eh, na fara girki ne ban iya ƙarasawa ba.
To, sai a yi maza.
Itacen ne ba sa gani. Ka san ba kalan zubi sosai.
Ko bai baya ci, ai sai a sa roba don ya ci da wuri.
Ki yi haƙuri da Allah. Allah ba ka haƙuri.
In yi haƙuri.
To mai gida. Yanzu yanzun nan fa na zuba shinkafa, da Allah kai haƙuri.
A to, ni dai na gaya miki dai. Billahi da zai ki da wuri. Ta.
Mai gidan.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, in ma na maka laifi kai haƙuri dan Allah. Ni ba na son idan ka shigo a cikin gida ka dinga nuna rayuwarka ta ɓaci. Dan Allah ka yafe ni in ma na maka laifi.
Ni ma duk abin da za a yi, a yi, duk wasan da za a yi, a yi, duk abin da za a yi, a yi, amma ba na son wasa da yunwa.
Allah ba ka haƙuri.
Ehe, amu, je ki. Je ki ciki.
A'a, na ce jiya da na zo wuce zan tafi unguwa ina kallon ka da kai da wata a tsaye.
Oke, in dala. Yo ai dala ai ba abu ne ɓoyayye ba, magana ce ta aure muke yi da ita, ta kuma amince. In ba don mata ɗan yi zazzaɓi ba, to da tunan ɗaura auren.
To ni ba ruwana ko naira ce ba dala ba. Tun da na zo gidan nan yau shekara 9 zanen da za a saya min ma na kirki in fita unguwa ba a taɓa saya min ba. Sai yanzu za a turo min wata magana wai wannan ta aure.
To, ta wannan shari'a ce ta ce a ƙara.
A to ni daman can da muka yi da kai tun ina gida ban mi da kai akan zaka auri mata biyu ba. Kuma dan na a zato na ina ganin ba za ka min kishiya ba yasa ma ne yadda na aure ka.
To, yanzu abin da za a yi ko gidan za mu je a sake magana. Yanzu na gaya musu cewa zan ƙara miki kihiyar.
Mai gida da kake zancen za ka yi aure ina ka samu kuɗin auren nan?
Eh,
Mutumin da tun kafin mai aure da kai sai da muka yi alƙawari da kai ba za ka min kishiya ba, kuma in mun yi auren nan za ka yi min lefe na, amma baka min lefen ba kuma ka samu kuɗin yi min kishiya.
to, shi kuɗin aure na baki labari. Abu ne wanda yake daga Allah, ba kamar kuɗin lefe ba ne. Tunda shi kuɗin lefe lokaci ɗaya ne za ka tattara ka siyo. Shi ko wannan kana samu ne kana rage wata wahalar, kana samu kana rage wata wahalar, har sai Allah ya sa a yi. Babban wanda za a kai shi a tare shi ne sadakin nan. Saboda haka kin ga ba za ki haɗa da kuɗin lefe ba. Shi ma lefen kuma na nan in Allah ya taimake ni sai in haɗa muku gaba ɗaya.
To ban yadda ba.
Kamar ya?
Ko dai kai min lefe na ko kuwa in tafi gidanmu sai an kai min lefe na sannan da, amma ni wallahi ban yadda a kawo min wata mace nan gidan ba.
To amma dai yanzu ko za ki tafi gidan naku kya bari tukunnan waccan ta zo ko?
Allah sai ma na bari ta zo. Ashe ma ina so kenan na goya maka baya, na ɗaure ma gindi, kai min kishiya.
Jamila, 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 kuku a duniya kuna tsoron kihiya. A duniya kuna tsoron kihiya.
Ai wallahi ko mace za ta ce maka tana son kishiya, sai dai ta ciki na ciki, amma ba dai daga baki ba.
Allah da iko yake. Akwai wacce take bin wa mijin ya auren.
Wai, kai, wai. Barka dai. Lafiya lau. Madalla. Hajiya tana nan? Eh, tana nan. Ta. Kai. Kai. Wai a ce mace ce mai wani dan Allah dan Allah kai ba miji ba wani ba dan komai. Ce mace wai ita ce da manyan-manyan gidaje da wayannan motoci. Ba mai aurenta. Ai alƙur'an ai wallahi ko iyayena ne ba rabu da sun aure hajiya. Billahi lazi. Kai aka ce na aure hajiya Allah ya taimake na ce kwana biyu ta rasu. Kaga shikenan gado babu wani da a raba da wane da wane. Billahi lazi. Allah da na gama da hajiya. Kai ai tun yanzu zan fara shanye ta rubutu. Gaza.
Yawa. A an tsillo ne?
Ye.
Ai na ga kwana biyu ban ganka ba tun ran.
Ai tun nan da dan kuɗin nan ma da ya gaba ni suka zube. Wallahi ni kuma da kunya.
Me yasa baka aiko ba?
Da kunya da ce sun faɗi.
Ai ba komi.
Billahi lazi.
Wannan irin abubuwa ba komi, mun daɗe muna taimakon jama'a. Yanzu ma ka yi sa'a don fita kenan zan yi.
Wallahi.
Ka san gari ya waye ba zama muke ba.
Allah sarki.
Ni kuma ga yan rigar ba kyau wannan suna raka shi.
A ba komi, ai ba sai an raka ne ba. Ni yayi kyau, ka san mu taimako mun saba.
Wallahi.
Ka san matsalar mu Ashaka muke zuwa, amma yanzu an gyara komi. Lodi ko in motar ka 30 in ta biyo layi ko uwa sai yayi, to abubuwan duk sun yi kyau.
Ai na hajiya da za ki taimaka min in Allah ya auren nan namu kawai ki sa ɗaukin ɗan da ku.
A haba.
Wallahi.
Ai ka fi ƙarfin dako, ni matsala ta da kai ɗaya ne.
Na'am. Eh.
To in dai ran Allah zai yi ka saki matarka, to ni ba abin har motar haya don saya maka.
Ai dai shika dai ko? Shika dai ko? To billahi lazi dama a gidan haya nake.
A gidan haya?
Wallahi a gidan haya nake hajiya.
Ka ga wannan aiki.
Wallahi.
Kawai ka zo a nan za ka zauna, za ka ga Alhaji ya zai zo yana wanke maka riga na ma komai, ni na kai shi maka. Ai aiki yake min a gidana.
Alhaji ya?
Kaman eh mai aiki ma na kai shi maka, kuma yanzu na kai shi Ashaka yana shugaban direbobi yana komi.
Ai hajiya.
Kaga sai ka karɓi gurin ka dinga kula da motocin.
Wallahi. Ni wani ɗan iska ne a unguwar Mawal ɗan Sokari.
Eh.
Billahi la ilaha illa huwa hajiya. Tare muka fara sa riga saboda ya fara yin sa jajaye jajayen kaya. Shi kenan kuma irin higa daga mun kai.
Ba komai, ai yanzu za ka ɗaga mu.
Wallahi.
In da ka sake ta an gama, dan ba zan iya zama da wata ba. Eh.
Shika dai ko?
Ba na son
Wallahi an gama. Wallahi an gama. Ina sake ta zan ɗebo ɗan tsimma na ne. In dawo.
Mijin hajiya.
Hajiya.
Eh, an kai dai.
Ya.
Ai ba komi.
Ta.
Wannan shi kenan, shine matsalar da dai in ka kau da ita to an gama.
Ta.
A yau ka kau da ita, a gobe za a ɗaura mana aure.
An gama, wallahi an gama.
To shi kenan.
Hajiya, hajiya.
An kai dai.
Zan koma.
To shi kenan. Ta. Yanzu dai ban fito da kuɗi ba.
A, ba komai.
Amma zan iya baka wani abu ka hau a mashin.
Ta.
Dama yana nan yaron sai ya kai ka.
A ba komai. Na gode. Na gode.
A gaida gida.
Madalla, na gode.
Yawwa. In dai ka samu ka kau da wannan matsala, to kar ka ji komai.
Ta. Wallahi yanzu ina zuwa abin da zan yi kenan.
To.
Eh. Wallahi. Hajiya, hajiya, hajiya.
Haba mai gida, haba mai gida, mene ne haka? Mai fa ne a ciki.
Wannan na ko gyaɗa.
Allah ba ka haƙuri.
Da kuɗin haya zan ji ko da na magi da daddawa. Na sake.
Ka sake ni?
Kwarai.
Ka sake ni?
Na sake.
Ka sake ni mai gida?
Ye.
Ka sake ni ba
Kwarai kuwa. Da na magin zan ji ko da na daddawa. Ga kuɗin haya. Kai. Wala gwaran jin kama shago.
Mai gida, wace irin magana ce ke faɗa haka? Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri.
Ai, ai, a kuma ai ta ƙare. Je kike kike kike.
Ya haƙuri.
Tashi. Dan Allah tashi. Wallahi in na ga in zan tuwo gida gaba na faɗuwa yi.
Dan Allah mai gida ya haƙuri.
In ina gida hankali na ba a kwance ba. Tunani na ba na magi ba na daddawa ba na gishiri ga kuɗin haya. In na je na kama shago iyakaci in ra'ayi na ne ci garau garau. Tashi ki je.
Dan Allah ya
A wallahi je ki. Je ki. Gwara ki fita. Wallahi fita za ki. Ni kenan a gidan haya. Tab. Ta ina. Na fa gama.
Bari in shiga, bari in je ai. Allah ba ka haƙuri.
Ciki ba za ki koma ki je ki kwaso kayan. Na fa riga na gama. Haba. Hajiya ta min ta ce ba za ta zama da ke ban zana da ke? Kai. Bai. Haba. Kai. Yanzu ne na samo mace. Suna son leburori.
Eh, to, kamar shi ne ka kwaso mu a dai wurorin?
Kana ji da kyau? Ye.
Mu? To,
To me amfani ka aiki mai kake yi?
a ba da ƙaruna, a kai bari.
To Hajiya ta ce tana son leburori.
Eh,
Ni kuma na ga a matsayina na waɗanda muke tare da ku.
eh, mu abokanka ba, shi ne ka kwaso mu.
Ye, bai dace a ɗebo wasu su ci arziki ba, gwara na gida su samu.
Eh, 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 shi ne ka mai da mu matsayin ‘yan dako.
Yawwa, kuma hajiyar nan aure take so mu.
To, Hajiya,
Ye, Aure za mu
Ita Hajiya ta ce tana
Eh, to kaga ba ta da ɗa, ba ta da jika, ba ta da ƴan uwa, ba ta da kowa, ba miji ne da ita ba.
wace Hajiya? To,
Yawwa, to a matsayina na wanda take so na.
eh,
Eh, na an saba, shine take ya kamata mu haɗi. In ma Allah ya sa ta mutu ga kaga ga kadarori ga gida din na hau.
eh, ita Hajiya.
Wallahi. Ƙwarai kuwa.
Wato dai Hajiyan ta ce maka.
Kai Allah kyauta. Allah sanya alheri.
Amu.
Majaja. Allah tabbatar da alheri.
Amu. Au, ku ce ba leburori na ɗebo ba, ƴan iska na ɗebo.
Ai mun bikiloli ne. Ai mun Kulu, kulu, kulu. Gaskiya gaskiya hajiya ta so manya-manyan Honda.
To, ku tafi, ku je, ku je.
Sai ka ce wasu yaran ba sai ka tura mu.
Eh, wato mu ne ‘yan dako, to mu ba masu kwaɗayi ba ne.
Ku je, ku je. To, ku je, ku je, ku je, ku je.
Eh, tun da kai Allah ɗora maka, yawwa, amma mu ba ‘yan dako ba ne.
To, ku je.
Eh, eh, shasha su
Sha, sha, sha.
Amma wannan Honda ta hajiya babba ce.
dai, shasha dai.
Da gato. Kuma yin iska idan Allah ya sa hajjar ta mutum na kan dukiyar ku ne iyayen na nubuwa da ni don uban ku ci gaba da dariya. Allah ya tsine wanda bai ba. Tun da abin da ku iya shege mai gadi. Na'am, tare min su kar ka bar su.
Ya,
Ku yi dariyar da kar ka bar su.
kurikina, kai, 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 amma kai, Allah sai dai kai.
Ba su kan ma su rusuna. Wallahi sai muku ihun Barau. Wallahi sai muku ihu.
Kar ka ja mana naka ai sai dai yayi.
Wallahi.
Allah sai dai yayi ihu Barau, muna abokan.
Ya kuma fa haka ne.
Kai.
Mai gadi, mai gadi.
Wallahi haka ne. Na'am.
Rubut, rubut, rubut.
Au, baka tafi ba?
Bashi, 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 bashi.
Tafi. Menene to menene wannan nan? Ba fa yadda ma ni ne da kai ba fa.
Zan yiwu ba. To, haba, irin wannan ɓannan abinci ina. Barci ma yake yi.
San da zuwa mai gida. San da zuwa.
Ni fa wannan abincin nan da kike man ya ishe ni. Yawwa, a ɗibi tsaba a kai ma iyaye. Ni fa mahaifinki bai ce in ci da ke in ci da shi ba. Yawwa. Ya zan yin zo aje amfani a ce wai tsaban abinci a buhun masara a ce ba zai yi wata guda ba saboda Allah saboda annabi. A wata guda sau nawa nake cin abinci? Iya? Kawai.
Mai gida, ai dama addini ma bai ce haka ba. Addini bai ce ka ce da ni ka ce da ma'aikina ba.
To,
Amma kuma ai ka san da yawan ci na sannan ka auro ni ko?
ai, ta ni gaskiya ina, alƙur'an ina, ina,
To mai gida, Allah ya huci zuciyanka. Ai mai gida, kai gani kake kamar ɓannan abinci nake maka. Wallahi talla ba ɓannata maka da abinci nake ba.
ƙwarai kuwa. Allah sarki kan fa ki ɗauken ban da wayau, ki ɗauken shashasha mara wayau. Yawwa, shi wannan rabi ba kai. Ha, shi yasa in na zo samartaka ungo ku a riƙa kima dai, kima dai ake gado ki kai. Wannan ci na ki gaskiya ni ya isan Allah kuwa. Wallahi tallahi wannan ci na ki ya isa.
Ban gane ba, kace gado ne, waye na da yake yawan cin abinci za su na gaje shi?
To me mutanen unguwa suke cewa kima dai, wato lura.
To ai kima dai dan dai sun san sha ina da muhimmanci. Kuma ni girma na ya kai inda za a aure na, shi yasa ake cewa kima ne.
A'a zan dai ina na dai ɗauko buhu dai, zan ɗauko buhu kawai na ɗauko buhu. Ina ta ɗura ni ba san inda nake zuba ba.
To mai gida, bari in fahimta da kai wata magana ɗaya.
To,
Yanzu ka ga kai kana ganin ɓannan abinci nake maka, amma wallahi da ake zaka samu ka yo min kishiya.
eh,
Ka idan kishiya na ta zo kaga sai ka bambanta gaskiyan abu, ko ɓannata maka da abinci nake ko kuma killata maka abinci nake, a gurin zaka gane.
eh, ko kuma ku haɗu ku ƙarasa kashe ni ba? Eh, ku haɗu a ƙarasa kashe ni ba?
Ai halayyar mu zai zo ɗaya da ita ba.
To, na,
Dan Allah ka daure ka yo min kishiya mai gida, dan Allah.
alƙur'an me, to,
Eh. Ka san zama ni kaɗai ma na gaji. Ni kaɗai aka bani da aikin tsakar gidan nan, ni in je da kai, in je da 'ya'ya.
Ji da wannan limomin tsakar gida ka ga yanzu dan kayo mun kanwa sai mu raba biyu.
To ba, eh, ba aure kike yi ba? Ba aure kike yi ba? To aikin ki kenan dama, ba ki da wani aiki.
Aure nake mai gida.
Na taɓa cewa ɗauki fatanya ki je gona.
Amma dai ka san ka ce ɗauka in je gonan zan iya zuwa.
To ai ba gadon mu ba ne.
Ko?
Eh, ba gadon mu ba ne. In kina ma zato irin ɗayan ne to ba shi ba ne.
To.
Eh, ba zan faɗa ba. Eh. A raga mutum malam.
Lafiya ya gani?
Lafiya lau. Madalla. Dama gidan kaza ni malam.
Lafiya kuwa?
Eh, tambaya nake da shi.
Haka.
A wai shi auren ɗauki sandanka menene matsayinsa a musulunci tukun?
Auren ɗauki sandan ka kulu ba yi da haramci a musulunci in dai ba saba, in dai ba an shigo da waɗansu abubuwa ba wanda suka karya musulunci.
Eh,
Wannan ba wani abu ba ne. Ba mutum ya auri mace ba tana da gida ya je gidanta ya zauna?
gaskiya ne malam. Eh, ya je gidan ya zauna ba?
To wannan ba ita ce kyauta ba?
Ni ina ganin eh, ni sai na ga kamar mutuwan zuciya ne.
A'a.
To, na'am.
Ita alheri ne kuma kulu. Kuma an faɗa cewa ba wanda yake juyar da alkhairi sai shaiɗan.
Eh, gaskiya ne.
Babu wani abu wannan.
Gaskiya ne. To ai, eh,
Kai dai abin tunanin guda ɗaya ne kawai. Matan nan ta shahara a gari cewa marar mutunci.
kawai an yi auren nan ɗaya ba a zauna lafiya ba, aka ƙara biyu ba a zauna lafiya ba, aka yi na uku, aka yi na huɗu, na biyar ma mutuwa ya yi.
Shi ne abin jin tsoro ƙulu.
Kawai wannan ni zan gaya mai gaskiya, gaskiya ba matan auren shi ba ne malam.
Yanzu dai abin da za a yi. Eh, sannan kuma mu taya shi addu'a.
Eh, Allah ya raba su ba?
Eh, don ya halatta a shari'a in mutum zai aure ko kuma mace za ta yi aure ya zama na akwai illa ta faɗa ba suka ba.
Na'am. Eh. Yawwa malam, abin da nake so kenan in ji.
Eh.
Yawwa malam.
In dai akwai illa to ba laifi ba ne ta faɗa.
Ma wannan aure da illa, billahi allazi auren nan da illa, alqur'ani da illa.
To kaga ka fi kusa da shi ka gaya masa.
Ni amini na ne, dole ne in faɗa mai. Eh, ƙwarai. To na gode malam, na gode malam, madalla, madalla malam, madalla.
Eh, madalla, madalla.
Eh. Dalilin da ya sa na kira ka, ni dai abokin shawaranka ne kuma abokinka aminanka. Kuma duk abin da zan tabbatar da cewa za ka cutu, dole in gaya maka haka, kuma kazalika in kai ga zan cutu za ka gaya min. Ibro, Hajiya Mikiya ba matan aurenka ba ne. Irin abin da ya sa na gaya maka, ka ga ɓoye maka nai, Allah ka yi mummunan asara. Ka ga matan da ka bari na farko, ka sake ta, wallahi ka yi asara. Amma ban sani ba Ibro, hajiya kuɗi ka gani, ko ko hajiyar ka gani, ko ko neman wani ganima ne kawai ya sa ka kai wannan abu. Haka tunda abin nan ba ɗaura auren aka yi ba to a fasa shi.
Kai kuma kana ɗaya daga cikin masu baƙin ciki. Zan aure hajiya. Ko? Saboda kun ga tana da abin duniya. Tunanin da nai, hajiyar nan ba ɗa ne da ita ba, ba ƴan uwa ne da ita ba, ba jika ne da ita ba, ba ta da komai.
Eh, ƙwarai kuwa. Na'am. Haka yi. Eh.
Idan hajiyar nan ta mutu, waye zai gaji gidan?
To.
Ka ji ɗaya?
Eh, ɗaya.
Idan hajiyar nan ta mutu, waye zai gaji dukiyarta?
Biyu.
Biyu, hajiyar nan ta mutu, waye zai kula da kadarorinta? Idan ban sa kaina na aure ta ba, na aure hajiya ban ka kula ta zo gangara. Yanzu idan ta mutu kana jin a da gidan da kadarorinta gaba ɗaya sai dai a ɗiba a sa biltamas.
A'a.
In na aure ta kuwa yanzu ta mutu gaba ɗaya dukiyarta na ci.
Yawwa, to in kuma ka riga ta mutuwa fa, ka yi asara?
Kai kuma a wannan littafin ne ka ga ni zan mutum bar hajiya? A wannan littafin ne ka gani?
Iya?
A wannan littafin, a wannan shashi?
Ai mutuwa, yaro yana iya mutuwa ya bar tsoho.
Kai, mu fa duniya yanzu ma muka fara tankata.
To, an ka tanki mai cin ba? An ko kila kai ba mai cin ma ka tanka ba.
Kana bakin ciki da kawai zan yi arziki.
Bakin cikin me? Bakin cikin me?
Gafara nan shashashan banza shashashan.
Kai yanzu nan ba abun kunya ne a ce kai aure ka koma gidanta ka zauna ba kai.
Ba wani abu kunya.
To mu ba za ka ja mana ba, Allah ƙarya kake.
Wallahi ba wani abu kunya. To kai sai gani dan baka da kunya.
To ba za a yi ba, to ba za ka yi ba, to ba za ka yi ba.
Sai ka kai waye kai ne shashashan banza shashashan.
To a ji a ɗaura auren magana. To na yadda, amma ba za a yi ba.
A ce kai na kayi laɓe ne, kayi bakare, ta mutu kai ma ka je ka wawashi naka.
Eh, to ni ba yar uwata ba ne, ni ba yar uwata ba ne, amma kai ma din da kake neman ka zama dangin ta baka isa ba.
To hajiya ni sai ka yi.
To
Mun ma yi magana da ita za ta saya min yar motar haya rinka zuwa ina dawowa. Dan abin da na samu sa aljihuna.
na banza ne, na banza ne.
Na banza ne.
Ta.
Eh.
Kuma duk wani haukar banza da kake, wai kai dangin hajiya ne ko kai dan wana ne?
Ya ba eh, ni dan uwanka ne.
Kai dan wana ne ko kai dangin hajiya ne? Ya? Na me?
Saboda Allah ya ce musulmi auful musulmi.
Aha.
Eh, musulmi dan uwan musulmi ne, saboda haka ni dan uwanka ne kuma dan uwanta ne.
Idan to in aka ce babu fa.
Ya.
Babu fa, ba abota ba ne ne?
Eh, abota ne.
Abota ce?
Eh.
To babu.
To ƙarya kake, Allah ƙarya kake.
Babu ita.
Me yasa da can mukulla tun muna yara?
To.
Wa ya ce ka isa ba?
To.
Eh.
Kai kai kai.
Eh, kai ma na ga yadda za ka yi.
Kai kai ulu.
Allah na ga yadda za ka Allah bai nuna mun.
Kai ulu. Ka bi na hankali.
Waye zai bi ka a hankali?
Wallahi ka bi na hankali.
Ka gafara. Waye zai bi ka a hankali?
Ka bi na hankali. Wallahi wallahi ka bi na hankali.
Kai in bi ka a hankali? Kai in bi ka a hankali?
Eh, wallahi.
To.
Mara kunyan banza mara.
Mara su kunya dai.
Suka ajiye 'ya'ya 10.
Allahu akbar. Shara kullum sai rana ta take, kullum sai rana ta take za a tafi shara.
Au, fita za ka yi?
Eh, ina son zan dan fita ne. Domin akwai alkawari da muka yi da malam. Ina son je gurinsa iya malam da raba.
Malam dare?
Eh, zan je gurinsa. Wani abu ne?
Eh to ni fa da ina son ɗan tambaye ka.
To kamar yaya?
Wai kwanan nan ko zan samu kuɗi a gurinka?
Me zaki da kuɗi?
Ka san ai muna da biki, Hajiya Mikiya za ta yi aure.
Hajiya Mikiya? An sake samo mijin ne?
Za ta auri Ibro.
Ibro? Ibro?
Ibro kana jinjinawa ko baka yadda ba ne?
Ibro, Ibro. Tab. Allah ya fi da ai ga rogo. Ibro da Hajiya Mikiya. Ibro. Wai ke dan Allah ita ce ta neme shi ko ya neme ta da auren?
A'a, mace tana neman namiji ne ba sai dai namiji ya neme ta ba. Ka taɓa jin inda aka yi wannan abun?
Wai yau ba za a binne gyatuma da ranta.
Ni fa abin da yake haɗa ni da kai kenan wallahi.
Yau yanzu jami na Ibro da Hajiya Mikiya Ibro. Ganin hadirin nesa kenan?
To in Allah ya yi matarsa ce ba yanda za ka yi, aure dai za a yi.
A'a, ni ma ba ta nake zan hana ba.
To ai ni jinjinawa ce ba na so, kana yi tana wani gyaɗa kai ka ce ba ƙadangare.
To, Allah ba ki haƙuri, in uwarki ce ai ni ba zan ce wani abu ba. Eh, ba amma Ibro da Hajiya Mikiya. Allah na tura masu ƙarfin ma su kare. Kai, Allah ya sa.
Dawo lafiya. Aure ba abu ne na Allah ba, ka tsaya ina gaya ma kana min wata dariya.
Salamu alaikum. Lafiya lau.
Ya gari?
Ya gari.
Gari alhamdulillah.
Madalla, dama na so in gan.
Ya haɗa mu.
Na san kila za ka fi ni sauran haɗuwa da Ibro. Wai dan Allah dan Annabi dan ya Rasulullahi ba za ka ba shi shawara ba akan auren nan? Ibro kana zaune lami lafiya da matanka, amma ya tashi. Wai shi zai auri Hajiya Mikiya, ina shi ina Hajiya Mikiya. Ya.
Kai, kolo kenan. Idan mutum ya ce zai haɗi ga ta riba sai ta somar ƙota ba?
Eh. To amma dan Allah dan Annabi abin da nake so da kai, ka ba shi shawara.
Eh,
Hajiya
ba mata aurensa ba ce.
ba matan aurensa ba ce. Duk mutumin da ke nan unguwar ya san Hajiya Mikiya ba matan auren Ibro ba ne. Da ka da mata sahihiya lafiyayya, yarinya karama.
Idan ya je zai kai kwakwan ya haɗa zai kai sai in ce kare aura? Me yasa kake irin wannan magana?
To amma ko ba zai amsa ba, kai ka gaya masa gaskiya.
To, amma ni abin da nake so da kai, shi fa mutum ne fa karkataccen mutum. Ka riga ka san rayuwar Ibro, idan ya sa ba a gabansa yake zai yi, idan ka nemi ma za ka bayi shawarar arziki sai ka zama abokin gabansa.
To ai sai a yawwa, yawwacin naka.
Amma mutum baya kin ta mutane. Zan yi iya ƙoƙari na.
Ai zan yi ba. Ai da ni a ciki.
Rikicin duniya wai Hajiya Mikiya. Rikicin duniya ban da rigima da ta Ibro da za ka yi Hajiya Mikiya.
To Hajiya Mikiya da ni da ita ai sai dai sallahu ko sahu.
Kai to mijinta na farko wanda tabbata daga hannunsa.
Eh.
A hanya in ya gano ta ko ya kai tsawon kilomita guda kafin ta gano shi ya ruga.
Dan gungui ne.
Bai ji da daɗi ba, mata ɗan dungun ce fa.
Dan ke dan gungui.
Mata yaran nan ɗan dungun ce fa.
Na gane, ni na taɓa samun labarin.
Dan Allah da
Ganin hadiri ya sa shi wanka da kashi. Da Allah kulu. Yanzu ni ma ka samun cikin wata 'yar damuwa ne. To mutala biyu za ka ara mun kafin mu haɗu.
Ni ma a yau fa yadda kullu ta yafi Iliya Hassana.
Ba zan samu ba kenan.
Wallahi a
Allah ba mu alheri, ba na sa wani dogon turanci, Allah ba mu Je ka, Allah ba mu alheri.
Ma a Salisu da na tashi. Madalla.
Mutala biyun sai an ji kan mu haɗa wani yadda kullu ta yafi Iliya.
To ban da ita.
Je ka.
In kuma za ka zo ka kwata.
Je ka nace, je ka. Ku da har abada wani ba zai bambare ku ba, mutayacin banza mutayacin mu.
A kaka cika mun man da yawa. Banza ne fa kai. Marar mutunci kawai. Sai mutum ya taimaka ya ɗebo ku irin ku ya ku bayi ku zo kuna yawa mutane rashin.
Hajiya, hajiya kenan. Ai sai ki rinka haƙuri da ni, kin san rashin sabo.
Ni ba na son irin abubuwan da kuke yi. Irin abin da kake yi. Saboda banza ne kai, jaki ne kai. Na taimaka na auro ka, amma na karanci baka da tunani. Gaba ɗaya aƙidanka na dabbobi ne, baka so ka yi rayuwa irin na mutane.
Hajiya kenan, ba na son in yi sakare. Sarki za ni in yi sakare hajiya. Hajiyaji.
Abin da yake haɗa da shi yasa wani sa'in tun lokacin da zan aure ka nake tunani. Saboda irin wayannan halayya. Wallahi. Gaba ɗaya halin jakuna na dabbobi mutane su zo suna yawa mutane. Ni ba na jin daɗi.
Ya haƙuri hajiya.
Zubo min lemon. Za ka zuba min yawu ne a ciki? Za ka zuba min yawu ne a ciki? Ya isa. Wannan iskanci ne da rashin mutunci. Juyo, juyo min. Juye, ajiye kwalban. Ajiye, sai ka ɗauke masa kurwata. Mutanen banza. Abinda nake shan shine za ka sa a bakinka? Abinda zan sha shi za ka sa a bakinka? Kai. Wallahi in baka bi ni sau da ƙafa ba zan iya cikanka.
Dan Allah.
Tashi da Allah ka je na yi baki. Tashi mana. Kai sauri ka je na yi baki ko? Banzayen mutane.
Kike ne ciki daga miƙo mun hula. Ya? Ni fa wallahi baki san haushin ki nake ji ba.
Mai gida, ai hular ne ban san gudda ka ajiye ta ba, shi yasa nake dudduba. Mai gida, ya me ya faru? Na ji sai kwafa kake ta yi, wa ya taɓo ka ne?
Bari, wato Ibro ne. Kin san ya saki amaryarsa matarsa. Kin gani? Ya shiga aure ne na ɗauki sandanka. Ɗauki sandanka. A ce kamar Ibro, wai ka yi auren da za ka tashi ba gidanka ba ne, sai dai ka je gidanka ka kwanta. In safe Allah ya kai ka tashi ka je neman abinci. Gida ba taka ba. Eh, saboda Allah, saboda annabi. In ban da Ibro ba ma, menene naka na auren hajiya mikiya? Ya? Haba, ina Allah in ni ne da auren wannan garin ne auren garin ki wata tunkiya. Saboda haka a nan Ibro ya faɗa larura. Kin san larura ko? To ya tsunduma cikin larura tsindin.
To mai gida, yanzu kai gani kake wannan auren da addini ya hana ne ko haram ne a addinin musulunci?
Eh, bai hana ba.
To ai tunda ko addini bai hana ba, ai ko ban ga wani daluran zaka ce Ibro ya shiga ba.
To.
Idan ka ga dan uwanka kawai yana abu, idan ba za ka iya masa faɗa ba mai gida, da ka zo na kana mun wannan maganganu, sai ka ci Allah ya shirye shi, Allah ya gyara.
To Allah ya kare.
Yawwa. Tunda kai ma kanka ɗin da kake gani baka wannan baka fi ƙarfin kai ma kai auren.
A na fi, a'a na fi, kake balla kowannan na fi, bari bari na fi. Eh, ba gane nan kamar naman daji, farin jini ne gani. Allah kwa.
Ina fa farin jini ko dai a aura mai gida?
To, ke kin sani cewa idan an haifi yaro, jinjiri, mace ko namiji, me ake cewa? Yaro da me?
Yaro da hanci.
To, nawa fa.
A haba da Allah mai gida, haba.
Allah kuwa.
Haba mai gida, ina fa hanci yake? Mai gida dan dai kawai tore ne bai da kyau ne.
Ke kanki hancin ki gani. Allah kuwa.
Kan mai gida idan ka tuna, in ma ka manta zan tuna shi ka duba sanda muka yi auren nan da farko.
Eh. To, tunatar da ni. To.
Kana ganin fa kawaye na fa idan za su zo gaishe ni fa daga sun zo fa cewa nake ka shiga ƙarƙashin gado don saboda tsananin munin ka.
Eh.
In ba dan dai kana mai gida ba da son ta kai kamar abu a yanka ɓoye wuka har za ka ce kana da kyau ana rubuce a kanka.
Eh. Gaskiya ne. Ni kai na da na san zaki wannan zubin. Allah da ba a yi auren nan da ni ba. Wallahi, da na san zaki wannan zubin. Ta. Sunan wata mota, damfo. Ke wannan kai. Dan majima dai da zari billahi lazi. Wato dan haka yasa yake cewa in maki kishiya. Ko? Saboda ba auruwa zan ba ko? Shi yasa kika matsa in maki kishiya ko?
Ai ni da biyu nake ce maka kai min kishiyan dan na san cewa ba aura za ka yi ba.
Saboda me?
Dan saboda ka tuna ranar da zan tafi biki.
To,
Da ka bi ni gidan biki muna dosa cikin jama'an bikin nan. Mata da suka ganka sai suka dare wasu na suka mayaƙi ne ya shigo. To kai ko ina za ka auro?
to, to,
Yi.
mayaƙa dai, Allah ke kifi kama da mayaƙi, Allah kuwa.
Mayaƙa da mawaƙa. Haba dan Allah mai gida. Kai ma da gangan kawai kake wani magana ya ma to me yasa yau nake shiga gidan biki nake shiga cikin jama'a, me yasa idan an gani ba a dariya? Ni dai shawarar zan baka dan Allah dan Annabi.
To ni din ma, to ai ke ban taɓa gaya miki ba ne, ban cika baki ba.
To
Dalili da yasa ni in na zo aka leƙo na ai sai a ce da mahaifiyata nake zaune.
to ai ba haramu ba ne ba ma ka aika sa a ma'aifiya.
Ina mata ta zama mahaifiya?
Tanda a addinin musulunci ana auren wacce ta girma miji ba haramun ba ne.
A a a a. To, to,
Kai dai kawai ka ce kawai saboda mai gida dan Allah da tanda an ce da akwai injin da yake wanke mutane.
eh.
Da ka je ka shiga injin ɗin ya daɗa kwalle mun kai ka sake fitowa zar son kowa kin wanda ya rasa. Kaga ko na riƙa shiga jama'a da kai.
To ki banni mana munin ya kashe ni. Na ce ki banni munin ya kashe ni.
Ba ma zai kashe ka ba. Ba zai kashe ka ba.
Kaga wannan magana fa haka take.
To wannan magana
In ya tabbatar yana da kuɗi to mu sa baki a ciki. In babu kuɗi mu zara mushi ido.
Ciniki ma an ka ga la'ada ba abin da za ka samu a ciki. To ni bai rasu.
Amin wa alaikum salam. Sannu ko? Ina wani?
Lafiya lau.
Lafiya lau. Lafiya lau. Wannan ba matan Ibro ba ne? To.
A'a. To, shi kenan.
To, lafiya?
Kai.
Aka ce kai.
Ku bata mana da Allah, ai ba yarinya ba ce.
A'a naka. To in ka ga mutum da hankalinsa da komai ya zo ya bayyana kuka a gaban mutane sai ai da wulaƙi.
Daga ina uni?
To.
Ka kawai a banza mutum zai haushe da kuka?
Yarinyar baya ce ta?
A'a, a'a, naka.
Ba ta san in wani abu ne ta ce gashi gashi ba zai ta samu a gaba ta.
Ni ko rana ta da kai kenan. Rana ta da kai kenan.
To.
Ka fiye gaggawa wallahi. Da aka tambaye ta dai menene shi ne magana kulu.
Eh, yarinya me ya faru?
Sana ne ni ban san abin da na mashi ba, kawai ya fita ya je ya dawo.
Eh.
Ya zo ya sami ne ya dinga faɗa ya dinga bal da kaya.
Eh.
Shi ne yanzu ya ce ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke Ibrahim?
Wato yanzu ba aure tsakanin ku ya sake.
Jaki.
To ya abu ya riga ya faru. Kuma kowa ya san kina da mutunci ƴar manya ce ke. Kuma garin ku kun san martabar hatsi. Kunu amana ni kowa ya san darajar su. Saboda haka kar ki raina sana'ar iyaye da kakanni. Ki koma ki je ki bi iyaye sau da ƙafa. Ko da ƙofar gida ne ana dama kunu, kunu na malala na zuwa ana ciniki.
Ita ma ya fi
In Allah ya fito miki da miji sai ki aure.
ka san shi ma lalusu suke da ABU na kunu.
Na kunu ba yare university kunu.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa.
Allah sarki.
Eh, Olu University ne.
A kai ta wurin yau.
To, rashin sani ne.
To
Ibro garin, kin san garin su ke asali tun da aka yi auren nan ya kai ki garin su?
Allah annabi ya hana
Bai kai ki ba? Ba ki ma san garin ba. Ai mutumin mudiri ne.
annabi ya hana
To,
Can wajen ɗan na kola in ka ci da kayawa, to mutumin mudiri ne. Ko a mudiri ba mutumin arziki ba ne. To amma ke rashin ƙaho a kayi, ai samun sauƙin kayi ne ko?
abin da ya isa ba wani bincike.
Rashin ƙaho ga jaki. Ko? Ya
Kulu ba ka ake ba. Abin da ya kamata yarinya ta faɗa abin da ya faru sai mu mata addu'a ba wanda ya fito.
a kayi Ibro mutsiyaci ne, Ibro mutsiyaci ne dole a faɗa.
Yarinya. Tsoron Allah ji. Tsoron Allah.
Allah dole a faɗa.
Na gode.
Huta nono.
Ƙwarai kuwa.
Waken gizo ya ƙi ‘ya'ya.
To, ya tafiyar yarinya.
Ke ya haƙuri Allah ya fito
Abu mutum lahi.
Eh, wala abu ya zama shi. Kawai ni yanzu da zan samu wanda zai mana sadaki ma.
Kai, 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 ku dakata fa.
Ayyo, Allah Ibro ma ba mai rabo ba ne shi ɗungurin ɗin.
Maganan nan ta bincike kai, kai, idan mace ta faɗi magana,
Amma lalin na ga tukunyar kunu kamar buɗe min ido aka yi.
idan mace ta faɗi magana a bincika.
Wai kunu, ai kunu in dai kunu ne, ka san su suke taimaka ma 'yan tirani.
Ba yara yadda ba su yan kunu.
Ai su suke taimaka.
Oh, wa ce Ibro ya rasa wacce zai aura a rayuwarsa shi kuma sai Hajiya Mikiya. Ni wallahi inda na san ita ce da ban je ba. Hajiya Mikiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sani da zuwa.
Maryamu yau sannu kaɗai. Ya ne kan salamatu asali. Ya ne na tattake ki kaɗai a cikin bakin gida kina.
Wallahi ina nan ina cikin rabon auren Ibro wai da Hajiya Mikiya. Ni ba abun mamakin da na ji karasa yanayin da zaka tura ni sai wunin wai Ibro da Hajiya Mikiya.
Ha? To auren Ibro da Hajiya Mikiya ba aure ba ne kenan kawai.
To ya rasa wacce zai aura a duniyan nan sai Hajiya Mikiya.
To ya ganta ina so. Kuma shari'a bata haramta masa auren Hajiya Mikiya ba. In dai an shirya auren akan tsarin da addini ya ce.
To malam ai ba sa'ar auren shi bace.
Menene? Haula. Eh? Ba sa aurensa ba ce.
Ba sa'ar auren shi bace matar tsohuwa.
Ku ne kuka ce ba sa aurensa ba ko? Amma Allah da Annabi sun ce sa aurensa ce, domin ma'aiki ya salama ya auri mata da ta girme shi da shekaru masu yawa.
Ni dai wallahi inda na san wannan auren ne ba zan je ba.
To kin ga, ni ba ma wannan ne idame ni ba. Rannan kina gaya min cewa ƙawarki ta turo da tambaya akan al'ada. Ni wannan shaida dan na fita ne na sha'afa ban faɗa ba.
Oh wallahi. A'a akan maganan al'ada ne.
Eh,
Al'adar ta saba ce kwana 2 3 ya ɗauke kuma kwana 4 3 ya ɗauke. To kuma wannan idan ya zo kwana 2 kwana 1 sai ta neme shi ta rasa.
haka. To ai wannan mai sauƙi ne. Kin gane ko? Wannan mai sauƙi ne, ki gaya mata. A shari'a ta aka yi, jini baya zama jinin ciwo sai ya wuce kwana 15. Idan mace tana al'ada ya rikice mata har ya kai kwana 7 ko 8, duk wannan ba jinin ciwo ba ne, sai ya wuce kwana 15. Kuma idan jini yana ya zo kwana 3 ya ɗauke, bayan kwana 2 ya dawo, ya kwana 3 ya ɗauke, haka haka. To abin da aka ce a shari'a za ta tara kwanakin ya ɗauke ya dawo ɗin ya ɗauke ya dawo kwana 15. Daga kwana 15 idan ya ɗora, to wannan jini, wannan al'ada ta zama ba al'ada ba ce, ta zama kuma ciwo, jinin ciwo ne, sai ta tafi ta nemi magani. Ba kuma ta aka ce a dinga bin malaman tsubu ba ko a dinga bin bokaye. Ta tafi asibiti kawai, ko kuma waɗansu mutane wanda suka san magani kawai.
To malam yaushe kuma za ta tsaya har kwana 15 wannan yana mata wannan tsallake-tsallaken?
Akwai yadda za a yi. Ɗauko mini, tun da baki gane abin da na gaya miki da baka ba. Ɗauko min ƙarfen nan mai ƙasa a ciki wanda nake lissafi. Mata manya. Yawwa, to kin ga. Kin gan shi? Wannan shine jini ya zo kwana 4. Nan kuma kwana 2 ya ɗauke. Ya sake dawowa kwana 4. Kina gani na? Ya ɗauke kwana 2. Gane ko? Ya ɗauke kwana 2 nan. Da ya ɗauke sai kuma dawowa kwana 4. Sai ya ɗauke kwana 2. Kin ga mun ƙirga 1, 2, 3, 4 na jini ne. 1, 2, 3, 4 na jini ne. Nawa kenan? 8 ko? 1, 2, 3, 4 na jini ne. Sha nawa? 12. To ga kuma 3 na ɗaukewa, nawa kenan? To idan jini ya kuma dawowa, wannan jinin ciwo ne ba jinin al'ada ba ne. To amma akwai wani abin ganewa kuma. Shin wannan kwana biyun da jini ya ɗauke ya za a yi da ita? Kwana 4 jini ya zo miki, kwana 2 ya ɗauke, to wannan kwana biyun sai ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi komai. Idan ya kuma dawo mata sai ta daina sallah. In ya ɗauke sai ta yi wanka, ta yi sallolinta na wannan kwana biyun. In ya kuma dawowa ya daina sallah. Haka haka har a ƙirga kwana 15.
In ya cika kwana 15 ina haurawa ya zama ciwo, sai a je a nemi magani. Ina fatan kin fahimta abin da.
Wannan ba Ibro ba ne? Ibro! Ibro! Mijin hajiya. Mijin hajiya. Yau kuma irin hutun ne na lambu, yau kuma ba a je lambu ba a dawo nan. Mijin hajiya, mijin hajiya. Shi ne aka dawo nan. Ka san shi idan dukiya ya dukiya, to inda daɗi take ma sai a rasa ina za a zauna. Nan daɗi ne ya daɗi. Ibro ya hajiya. Ya hajiya. Ni ina zan raɓo. Wajen hajiya, wajen hajiya, wajen hajiya. Na ce, wajen hajiya. Shi yadda aka yi. Wannan duniya ta mai ɗaurin mai daiman manti. Allah kuwa. Can Allah sarki. Sunan wani gari a ƙasar Kaduna. Makarfi, Alƙur'an gaba ɗaya yau shi. Wayo. Allah sarki.